نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiyar Lahadi 18 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, 9 ga watan huɗu na hijira ta miladiya ta shekara 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren Asayyidat daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in. Wanda yake Zone 7, Government Layout, birnin Dutsen Alhaji, ƙaramar hukumar Bwari, a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin Suratu An-Nisa, aya ta 34 zuwa 35. Wannan shine karatunmu na kusa da ƙarshe, wanda in Allah ya yarda gobe 19 ga wata za mu rufe tafsirinmu na wannan shekara. Da haka muna gayyata 'yan uwa su zo su tama mu addu'ar rufewa. Muna tattaunawa ne akan sha'anin abin da shahi mata da hukunce-hukuncen mata game da abin da shahi zamantakewa na aure, ladabtarwa bayan an samu matsaloli da kuma sulhuntawa. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
طيب. A cikin wannan ayoyi mun yi dai shimfiɗe-shimfiɗe a ciki, wanda a yau ya kamata a ce mu gama wannan ayoyin. Wannan ayoyi, kamar da na yi mana shimfiɗa a farko cewa suna daga cikin ayoyi waɗanda maƙiya addinin Allah suke son a dakatar da karanta su da yin aiki da su. Su ne ayoyin abin da ya shahi auratayya, fifita mace, namiji akan mace, da dai sauran abubuwa suka shafi wannan ɓangare. To don haka sai muka ɗan samu lokaci muna tattaunawa a kai. Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani a cikin wannan ayoyi, yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne suke jagorancin mata, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abinda Allah ya fifita ɓangaren su akan ɓangare. Wato Allah ya fifita maza akan mata tare da hukuncinsa da ƙudurarsa da ikonsa. Wa bima anfaqu min amwalihim, sannan Allah ya fifita maza akan mata ta hanyar ciyarwa. Girma ne da daraja ga namiji a ce shi yake ci da gidansa, shi yake yin komai. Ita kuma mace ni'ima ce da abin alfahari ta ce ita ba abin ta rasa a gidan mijinta. Komi kuɗin mace, komi kuɗin mace, tana buƙatar a ce mijinta na mata abu. Tana buƙatar a ce mijinta ya mata abu. Ko da ita ce a dila, shi kuma mijin shine manajanta, to idan ta biya shi albashinsa, za ta so ya mata, ya biya mata da wasu bukatotinta na rayuwa. To da haka girma ne. Amma a ce mace ta waye gari ita za ta kama haya, ita za ta sai abinci, ita za ta biya kuɗin makarantar yaranta, ita za ta wa kanta sutura, ita za ta kai kanta asibiti da sauran abubuwa, to komi dukiyarta wallahi ba za ta ji daɗi ba. Saboda haka wannan infaki, ciyarwa ɗin nan, to ko shakka babu ɓangaren namiji girma ne da daraja, ɓangaren mace ni'ima ce da abin alfahari. To don haka sai ya zama akwai shugabanci kenan a ƙarshen wannan. Sai Allah subhanahu ta'ala ke cewa fassalihatu, mata na gari su ne qanitatun, masu ɗa'a ga mazajensu, hafizatun, masu kiyayewa lil gaibi, idan miji baya nan, bima hafizallahu, ga abin da Allah ya baya a tsare. Wannan sifar matan kirki kenan. Idan kina son ki zama mace ta ƙwarai kuma wadda za ta ji daɗin zama da mijinta, to ki ɗauki wannan sifofin. Wato saliha, mai kiyaye amana, mai ƙanƙan da kai.
Sifa guda uku ce aka faɗa. Saliha, wadda a salihancin nan to za a same ki da ƙanƙan da kai da biyayya ga mijinki. Sannan za a same ki da kiyaye bayan idon mijinki. Ba za ki zo a idanun mijinki mutum ne kirki ba, amma bayan ainihin bayan idon mijinki wato ainihin watsatsiya wadda ba ta da ainihin natsuwa. Wannan abubuwan za mu tattauna kenan a kai a yau. Za mu tattauna a kan salihan mata da kuma mata masu kiyaye gaibi. Sai kuma wallati ta khafuna nushuzahunna fa'izuhunna, matan da ake tsoron saɓaninsu to a yi masu wa'azi. Shi ma za mu tattauna akan wannan maganar. Abu na uku kenan za mu tattauna insha Allah. Fa'izuhunna, ku yi masu wa'azi, shi ma za mu tattauna akan wannan matsalar. Wahjuruhunna, ku ƙaurace masu, shi ma za mu tattauna akan wannan, ya ake ƙaurace mace fil madaji, a wurin kwanciya. Wadribuhunna, ya kamata a ce mun tattauna a kansa, amma ina ganin ba zai yi ba sai dai ko gobe. Hukuncin dukan mata da yadda ake dukan macen. Fa in ata'anakum, idan suka yi muku da'a, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi hanya a kansu na cutarwa. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron samun saɓani a tsakaninsu, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, to ku tura ainihin amintacce wanda zai zama kamar alkali ɓangaren wakilan miji, da kuma wanda yake amintacce kamar alkali ɓangaren wakilan mace. In yurida islahan, idan sun yi niyyar gyara su waɗanga masu hukunci ko masu mata da miji din, yi wa fiƙillahu bai dahuma, Allah zai masu muwafaka. Inna Allah kana aliman khabira, Allah ya kasance masani ne kuma ƙwararre gwani. Wannan matsalar ta ƙarshe ƙila muna iya tattaunawa a kanta, amma dai matsalar da muke ganin, to bari dai mu fara mu gani saboda lokaci. Al'imamu Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir ya tattauna akan wannan magana inda ya ce fasalihatu, mata salihai. Ya ce ai minan nisa'i ƙanitatun, salihan mata su ne wanda a ƙanitatun. To mi amma ana ƙanitatun? Aka ce mudi'atun lillahi. Na farko mace ba za ta zama ƙanita ba sai ta zama yawa Allah ɗa'a. Mudi'atun lillahi su ne mata masu wa Allah ɗa'a. Ba yadda za a yi miji ya ji daɗin zama da matarsa idan tana da ƙarancin tsoron Allah. Tsoron Allah mace shi zai sa ta bi dokokin Allah, ta san cewa mijinta yana da ƙima a wajenta kuma daga Allah wannan ƙima take. Mace tun lokacin da saurayi ke neman ta ko kuma jawari misali yake neman ta aure, to a lokacin ba tsantsan son shi sa a zuciyarta ba, ba tsantsan ta sami miji ba da za ta je ta zauna da shi don ya biya mata da buƙata ba. A'a, ba shi da sa rai ba, za ta sa rai ta samu mutum na uku wanda za a girmama a rayuwa. Tana da uba, tana da uwa, to yanzu ga na uku wanda ya kowa daraja a gare ta a cikin al'umma suke rayuwa a duniya. Idan ta sa wannan a ranta, to idan aka yi aure za ta je tare da zimmar yin ɗa'a gare shi. Sai dai yin ɗa'a ga miji da kuma ɗaukar tasa wani babba, wani shugaba na uku banda mahaifiyarta da mahaifinta, To kuma shi shugabanci shi na da bambanci da shugabancin uwa da uba. Za ta suranta cewa wannan ɗanta haliki da ya zo wace yana son ta aure, tana budurwa ne ko tana bajawara, za ta suranta a zuciyarta yanzu ta samu shugaba na uku wanda ya kowa daraja a gare ta a duniya al'umma in suke rayuwa a zamaninta. Idan mijinta, idan babanta ya rasu, ta kaddata dai wannan shine na uku. Idan mahaifiyarta ta rasu, ta kaddata dai wannan shine na uku. Kuma ta kaddata a yanzu fa duk da yana matsayin na uku, idan da ainihin na ɗaya da na biyu za su ba ta umarni, to shi yana iya dakata da umarnin. Idan uba ya ba yarsa umarni ko uwa ta ba yarta umarni, mijin bai yarda da wannan umarnin ba, to umarnin fa ba zai zartu ba, umarnin ya fasu. Ma'ana uba da uwa suna iya umurtar ɗa, miji ya hana. Miji na iya umurtar matarsa, uba da uwa su ce ba su yadda ba, amma kuma umarni ya tabbata har a wurin Allah. To kaga umarni ne mai girma ko kuma mutum ne mai daraja ƙwarai da gaske zo wajenta. Abu na biyu game da wannan, banda darajarsa da yake da ita da ƙarfin da yake da shi a wajenta da fawa mutulaka, to sa'an nan kuma abokin wasa ne. Bambancin girmansa da darajarsa da irin girman da uba yake da uwa. Uwa da uba ba abokan wasa ba ne. Uwa da uba ba abokan sheƙi aya ba ne. Amma miji abokin sheƙi aya ne, abokin wasa ne, abokin raha ne, abokin barkwanci ne, abokin kokawa ne, abokin guje-guje ne, duka miji ne. Kaga shugabancin miji na da hatsari. Wani lokaci su mata idan suka zo suka sami miji sai su karkatar da ɓangaren wasa da ainihin sauran abubuwa, su bar wancan ɓangaren girma da darajawa wanda ya kusa kere darajar uba da uwa. To banda miji abokin wasa ne, abokin dariya ne da jin daɗi da farin ciki, to kuma wani irin masoyi ne wanda duk duniya babu iri ne a wannan ɓangare na soyayya tasa. Gaskiyar lamari, bayani akan mahimmancin miji a cikin zuciyar mace abu ne wanda sai dai ku mata ya junanku ku iya karantar da kanku, amma namiji bai iyawa. Idan ita mace ɗin ta san menene yadda ya kamata mace ta mu'amalanci miji, miji ya mu'amalanci matarsa. Amma dai wannan ƙa'idodi guda biyu a fahimce su. Sa'an nan yadda miji zai ɗauki nauyin matarsa, abu na uku kenan, ɓangaren abin da ya sha ci da sha da sauransu, to ya zarta irin yadda uba da uwa za su ɗauka nauyin ɗiyarsu. Ɗawainiyar da miji zai ɗauka ga ƙa'ida, abin da ake so, abin da aka wajauta ma miji, to ya zarta abin da aka wajauta ma uwa da ɗa da uba game da ɗiyarsu. Domin miji dole ne ya ɗauki nauyin matarsa a wajen cinta da shanta gaba ɗaya a daidai lokacin da iyayenta suka gama wahala da ita. Wahalhalun da zai yi da ita akwai ɗoriya, domin akwai wahalar cikinta, ɗauka ciki, akwai wahalar badan awon ciki, akwai ɗawainiyar haihuwarta, akwai ɗawainiyar kula da sha'anin 'ya'yanta, wanda duk wannan ɓangare gaba ɗaya babu ruwan uwa da uba da su. Aikin miji ne. Abubuwa nan da yawa suna nan tattare Akwai magana gina gida ko hayar gida wanda uba da uwa ba ɗora masu su kama maɗiyarsu haya ba, ta zauna inda suke, ta zauna a yi maleji. Amma yau ana aure dole ne miji aƙalla in bai da gidan kansa dole ya kama haya da zai keɓance matarsa aƙalla a cikin ɗaki su su biyu. Amma uwa na iya haɗa 'ya'yanta biyar a cikin ɗaki guda su kwana wurin kuma a wuce wurin, yayin da miji bai da dama ya yi hakan in dai ba lalura ta kai inda ta kai ba. Allah ya kiyaye. A ce miji yana ya haɗa matarsa mata biyu, mata uku a ɗaki guda, ana iya samun irin wannan matsala, amma dai galiban ba ta ɗaukar shekaru idan an samu wata muguwar jarabawa. Allah ya kare mu da gare ta. To shine ba za ki zama saliha ba fa sai ke san girman mijinki da darajar mijinki tukuna. To damuwa ku mata, ko da miji yana da wata daraja kafin ya fara neman ki aure, to yana fara neman ki aure to darajarsa kashi 100, kashi 70 ta zube. Yanzu kawai ya gani yana so shikenan, kawai tsantsan masoyi ne, kawai masoyi ne. Don haka yadda za ki yi magana da shi ba wa gada batun darajawa kwata-kwata, kashi 70 ta zube. Da an ɗaura aure, radda aka ɗaura aure, kai tun ma an sa sadaki shikenan daraja ƙara, babu abin da ya rage sai soyayya, amma dai batun daraja da kima babu, kawai masoyi ne. Da an tare ke zama ɗakinsa kun kwanta da shi, shikenan darajarsa kwata-kwata kashi 100 duk ta zube, ta zama zero, ta zama zero. Don haka duk wata darajar da mace za ta ba mijinta, mafi yawan ku to tana nan ƙarƙashin zero ne, zero ne, tana nan ƙarƙashin zero, tana darajar zero. Yawwa, idan akwai wata ƙirga da take ƙarƙashin zero, ai akwai ƙirga ƙarƙashin zero, akwai ƙirga ai ƙarƙashin zero. Yawwa, za a ce yana 1 a ƙasa ga zero. To don haka kawai shi kenan masoyi ne kawai. Don haka za a iya mashi baƙan magana, za a iya katsa mashi tsawa, zai iya yin umarni a ƙibin umarni, shi kenan kawai tsantsan masoyi ne, ya zama abokin faɗa, abokin tashin hankali. To wannan baki zama saliha ba. Don haka wajibi ne mace ta san cewa mijinta fa banda abokin wasa ne, abokin kaukawa ne, abokin raha ne da jin daɗi da barkwanci da sauransu. To kuma lalle yana nan da wata irin daraja, idan ya ce a yi kawai za a yi ne, idan ya ce kar a yi to fa ba za a taɓa yi ba. In ya ce a yi dole a yi in dai ba saɓon Allah ba. Idan ya ce a bari dole a bari in dai ba ɗa'a ga Allah ba ne na wajabci, tunda aka ce hatta azumi idan ya ce kake ba za ki yi ba. Sallar dare na filfilin dare ba zai ba ki da dama ki ce kullum ke da ke sallar isha'i ke fara ƙiyamun laili kenan har garin Allah ya waye, bai yadda. Kuma musulunci bai yadda da wannan ba. Dole ki bashi lokacinki, in ya so daga baya kya yi ainihin ƙiyamun laili naki. Kuma idan ya ce ba za ki ɗaga murya ba, dole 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 ba za ki ɗaga murya ba, ki yi ƙiyamun laili ɗin a asirce saboda haƙƙinsa na yayi bacci. Allah Ubangiji ya taimake mu. Fasalihatu, mata wanda suke salihai, qanitatun, su zama masu da'a, muti'atun, masu da'a lillahi ga Allah, qa'imatun bima yajibu alaihinna min huquqillahi, su zama sun tsaya akan abin da ya zama wajibi a kansu na haƙoƙan Allah, wa huquqi azwajihinna, da kuma haƙoƙan mazajensu. To wanda su ake kira mata salihat. Dan an waɗi siffa ta salihan mata, to siffa ta salihan mata ta za ta bayyana shine ta zama tana da kula da haƙoƙan Allah da haƙoƙan miji. Idan mace ba ta kula da haƙoƙan Allah, ba yadda za a yi ta ba da haƙoƙan miji, ba ta iyawa, don ba ta da control. Tsoron Allah shi yake sa control, ki iya danne abun da wannan dai kam dai mai gida abun da yawan ban dai ji daɗin shi ba, amma zan dai danne kawai in haƙura.
Saboda me? Saboda girman da yake da shi da kuma haƙƙin da yake da shi a kaina. Sai aka ce hafizatul lil gaibi. Mata daga cikin siffar mata salihai akwai masu karewa daga gaibi, suna kare mazansu daga gaibi. Akwai littafi na wata babban malama Shekha Buntu Alƙasim, wadda mun karanta littafin na tsarki a nan, mun yi daura na wasu 'yan kwanaki muka gama shi, hukunce-hukuncen tsarki, waɗanda suka je zo sun same shi, kuma akwai kasussuka na nan ana iya ba ku saurara. To ita wannan mata ta yi wani littafi na siffar salihan mata. To ina ganin idan Allah ya kai mu kila bayan sallah mu ainihin mu gayyace ku ku zo mu karanta wani littafi na salihan mata, domin ki san shi kina cikin salihai ko ku baki ciki, ki yi ƙoƙari ki shiga. Sannan ɗiyaki ke ɗora ta akan turbar saliha ko ku a'a ke yi sakaci, za ta zo ta girma ta yi aure ba a matsayin saliha ba. Ina ganin in Allah ya da haka shawarar zan ba ku shine ku nemi su shugabannin makaranta, su Malama Ruqayya da sauransu, ku ainihin shiga a cikin wayan suke harkar WhatsApp, su shiga cikin group ɗin WhatsApp na makaranta, domin idan sanarwar ta tashi za ku san cewa akwai wannan sanarwar. Kuma in Allah ya da kafin mu fara za mu sa abu goma littafin idan babu shi a kasuwa, kuma za mu yi sanarwa aƙalla Juma'a uku, domin ƙila labari zai game ganin sosai sai a ji. Domin sanin wannan sifofi na mace saliha na da muhimmanci. Da yawa mutum na da kurakuri bai sai na da kurakuri ba, shi yasa ke ganin aururuka suke ta mutuwa. Shi mijin bai san yadda ake tafiyar da al'amura ba, ita ma matar ba ta sani ba, sai dan na aure ya mutu a koma ana ta faman da matsala. Mace saliha ya ce ita ce ga ta nan wata ke mai da'a ga Allah, mai da'a ga mazan, wato mai ba da haƙƙin Allah kuma mai ba da haƙƙi ga mijinta. Kuma komi yake talaka ya ke uwa, ko ke hi kowa kuɗi mijinki kuma ya hi kowa talauci, za ki ba shi haƙƙinsa na miji. Sai aka ce bima hafizallah, a hafizatu lil gaibi bima hafizallah, mata masu kiyaye gaibi. Aka ce mace mai kiyaye kanta lima yajibu hibzuhu inda gaibati azwajihinna anhunna. Mata masu kiyaye ido bayan ido, masu kiyaye bayan idon miji, masu kiyaye bayan idon miji su ne za su kiyaye abin da ya zama wajibi su kiyaye shi bayan idon mijinsu. Mijinki ya je ya yi tafiya, ya ma je ya ba baya ma a ƙasa, ko ku a'a ba ya gari, ya je wani gari, ke kaɗai kike kwana a gida, ke kaɗai kike yini a gida. Kina iya kare abin da Allah ya wajauta ki kare bayan idon mijinki. Yanzu ba ki taɓa tsammanin mijinki ya faɗo maki. Kina da dama ki yi duk abin da kika ga dama. Ke ga dama ki tafi duk inda ke ga dama ki tafi. Ke ga dama ki yi hulɗa da duk wanda kika ga dama ki yi hulɗa. To kina da tsoron Allah da za ki kiyaye dokar mijinki, ki kiyaye dokar Allah kuma ki kiyaye dokar mijinki, alhali mijinki bai nan, bai san abu da yake ba, amma ke kiyaye dokar shi kamar yana nan. Wannan dama shine babban magana. Hafizatu lil ghaibi ay lima yajibu hifzuhu inda ghaibati azwajihinna anhunna. Wa'ina suke kare kansu su kiyaye abin da ya zama wajibi ne a kiyaye shi a bayan idon mijinsu. Min hifzi nufusihinna wa hifzi amwalihim, ta hanyar kare kansu su matan da kuma kare dukiyarsu.
Yawa wannan yaudara tana nan a cikin mata. Idan miji na nan za ka ga an kare kai, amma idan ta duba ta duba ta ga mijinta bai nan, yanzu kaga ta fara sakan ma wani miji fuska. Yanzu za ka ga ta sakan ma wani namiji fuska, suna raha, suna raha, suna wasa da dariya da shi, ta tsokane shi ya tsokane ta. Amma idan miji na nan za ta ɗaura fuska ga wani namiji. Kaga wannan mayaudariya ce, bata kare ainihin bata kare, bata tsare abin da za a tsarewa bayan idon miji ba. Tana iya fita ta je gidajen da baya son ta je idan yana nan, don kowane miji akwai inda ya yadda mata shi ta je, akwai inda bai yadda ba. Don haka shine a ƙa'ida ma ba za ki hita ba sai da izinin mijinki. Da mijinki ya je umra, to ga ƙa'ida ta musulunci a wannan zamani namu na kayan sadarwa, idan mijinki je umra ko aikin hajji ko ya je wata ƙasar waje, idan za ki bi da ki je ainihin gidan makwabta, gidan makwabta, sai ke kira shi, ya ke nemi izini, wani ina son in shiga gidan makwabta na. Ya ce eh shiga, ko kuma a'a kar ki shiga. Ballatana ma ya tafi nan ne a Kano, ko ya je, ko kuma ya je ofis nan ne ma cikin gari, ko ya je ma shagon shi ko kasuwa, ba ki tafiya sai da izininsa. To yanzu ke zama hafizatul lil gaibi, ke shiga cikin jerin mata salihai. Al-imam Ibn Kathir, al-imam Shaukani ya ci gaba da cewa, ya ce bima hafizallahu, ya ce masdariya, ai bi hifzillahi kenan. Wal ma'ana annahunna hafizatun li ghaibi azwajihinna bi hifzillahi lahunna wa ma'unatihi wa tasdidihi. Ta hanyar taimakon Allah ki kare kanki, ki kare dukiyarsa, ki kare ‘ya'yansa, ki kare komai. Au hafizatun lahu bima istahfazahunna min ada'il amanati ila azwajihinna alal wajhi alladhi amara lahu bi. Ko kuma a'a, da aka ce masu karewa, masu tsarewa, shine ya zama sun tsare amanoni wanda Allah subhanahu ta'ala ya umarce su tsare game da haƙƙin mazajensu. Au ko kuma hafizatun, masu kiyayewa ne, masu tsarewa ne, lahu bi hifzillahi lahunna bima awsa bihil azwaju fi sha'anihinna min husnil ishra. Wa yajuzu an yakuna ma mawsula wal a'idu mahdhufun. Wa qara Abu Jafar bima hafizallaha. Kenan hafizatun lil ghaibi bima hafizallaha, haka kira'a take, ainihin kira'a Abu Ja'far. Wato ainihin masu kiyayewa ne da gaibi da abun da ya kiyaye dokar Allah. Kenan duk abun da mace za ta yi wa mijinta yana da alaƙa da Allah. Duk abun da bai da alaƙa da Allah ba ruwanta da shi. Don haka duk wani abun za ta yi, to za ta yi ne a matsayin wato wanda yake da alaƙa ne da Allah, ta kare kanta. Da Allah ku raba mana yaran yan yara, Allah ku raba mana su. Wannan ɗan agajin ku an shi wannan abun da yake hannun shi, ya tashi tsaye ya koma can ya tsaya. Ɗan agajin nan da Allah kai tashi, kai ba wani irin ɗan agaji ne kai, zo nan, zo nan, zo nan, tsaya nan sai an gama karatu. Mata a kira Abu Ja'far bima hafizallaha, za su tsare mazansu ne, za su tsare haƙƙin mazansu bayan mazansu ba sa ganin su, ta hanyar irin yadda za su tsare doka Allah. Abinda za ta yi wanda wannan in ta yi na kiyaye kanta, to ta san ta yi wa Allah. Ba za su zama cikin irin matan nan ba da take Allah Allah mijinta ya fita.
Tana da wani tsohon aboki. Irin wannan dama an yi samun sa a inda gidaje na asali, garin asali. Amma galibi a nan ne Abuja, ina ganin mu da muke baƙi, ina ganin kila ana samun ƙarancin haka nan a wajen matanmu. Allah ya ƙara tsare matayenmu. Amma inda ake 'yan ƙasa ne, to su galiban waɗanda suke sunan suke nan aka yi kakannin kakannin kakanninsu. To in ana samun babban matsala, domin wuri guda aka tashi, akwai tsohuwar soyayya tsakanin budurwa wance da saurayi ne. Ƙila tana da saurayi biyu, uku, huɗu take soyayya da su. Irin wannan muguwar soyayyar nan da ake yi ta saɓon Allah. To sai a zo sai a yi aure. Yau bala'i ya kai bala'i, mace yarinya budurwa ko bajawara tana da masoyi 10, kowane tana cin dukiyar shi da sunan neman aure. Idan tafiya ta yi tafiya, kai Allah dai Ubangiji ya mana magani. Ta ga cewa yanzu dai ga wanda za ta aura, to takan tausaya ma sauran wa'annan masoyan cewa su ma sun wahala da ita, bari ta biya su haƙƙinsu. Wannan ya faru ma a wata fatawa da Dr. Jamilu Zarewa ya bayar, mai ban takaici, mai ban baƙin ciki. Tana da wani ainihin wai sayyadi wanda yake neman ta aure, amma kuma Allah ya sa iyaye suka ankara, suka ce ba za su aure da 'ya'yansu ga sayyadi ba. Yariyar nan saboda shaƙuwa da ta yi da wannan saurayin nata, wannan masoyin, an sa rana aure, an sa mata lalle za a wanke ta, ta zari jiki yariyar nan ta je wajen sayyadi. Kafin ta je wajen sayyadi ta riga ta gama gaya masa cewa ga abin zai kawo ta, dole ya zama shi shi kaɗai inda za ta same shi. Ta zo ta ce ita lalle tun da ya wahala kuma ya so ta, kuma ba shi za ta aura ba, to ya kamata ta ba shi haƙƙinsa. Ya zo ya fasikanci da ita, kuma wannan fasikanci da ta yi ta samu ciki. To irin wannan yanzu abin da 'yan matanmu na zamani suke yi kenan fa. Yarinya tana da masoyi biyu, uku, huɗu, amma ga wani za ta aura. To wani lokaci kafin a auren sai ta biya waɗancan wai sunan haƙƙinsu na soyayya. Idan ta yi auren, tun da dama akwai waɗannan saurayin, akwai wannan soyayya tana nan, to ba ta yanke ba, jira ta kai Allah Allah take mijinta ya yi tafiya, to a nan ne za ta sheƙe aya da masoyanta. Domin yanzu idan ta ɗauki ciki ba matsala, tana ɗauka ciki na mijinta ne ko a shari'a. To yanzu wannan abin da mata suke yi kenan. To kaga wannan abu ne wanda idan mutum ya tuna shi, ji yake kamar ya yi addu'a Allah ya karɓi rayuwarsa da wannan bala'i da ake fama da shi. Duniya ta zo ta zama wata iri. To kaga irin wannan mace bata kiyaye dokar Allah ba bayan idon mijinta, bata kiyaye ba. Sai Allah ya ce wallati ta khafun nushuzahunna, matan da kuke tsoron saɓaninsu, matan da kuke tsoron saɓaninsu. Haza khitabun lil azwaj, ya ce wannan da bayani ne akan mazaje. Al khawfu huna ala babihi wa huwa halatun tahaduthu fil qalbi inda hudusi amrin makruhin. Idan an ce ana tsoro, meye tsoro? Aka ce wani hali da yake faruwa a cikin zuciya a lokacin da wani abu ya faru na abin da ba a so, ko kuma a inda zanni hudusihi, ko kuma lokacin da ake tsammanin wani abun ƙi ya faru. Wakila almuradu bil khawfi huna al ilm wan nushuzu al isyan, saɓani, saɓawa. Wa qad taqaddama bayanu asli ma'ana wa fil lugha.
Qala Ibn Faris: yuqalu nashazatil mar'atu ista'asat ala ba'liha. Idan an ce mace ta yi nushuzi, ma'ana ta saba ma mijinta. Wa nashaza ba'luha alaiha idza darabaha wajafaha. Za a ce mijinta ya yi mata nushuzi idan ya doke ta kuma ya mata wauta. To aka ce matan da ake tsoron, wato an ga alamar lalle za su bijire, za su kangare, to Annabi sallallahu alaihi ya faɗi yadda ake ainihin ladabtar da su, ga kuma na Alƙur'ani a gabanmu. Sai Allah ya ce fa'izuhunna, ku yi masu wa'azi, ay zakiruhunna bima aujaba Allahu alaihinna min at-ta'a, ku yi masu wa'azi da abin da Allah ya wajabta musu na da'a, wa husnul ishra, da kyakkyawan zamantakewa, wa ragibuhunna wa rahibuhunna, ku kwadaitar da su na samun ladar da'a ga maza, ku tsoratar da su na azabar Allah da lalacewa idan an ci amanan maza. To duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba su da amfani sai idan tun farko ba an riga an koya ma yaran tun suna 'yan mata, an koya masu haka. Saboda haka akwai wajabci a wajen malaman islamiyoyi su dinga saka darussa da laccoci akan yadda mace ta kamata ta zama saliha. A kuma irin tara ku irin haka, a yi maku laccoci, a yi maku daurori, daura ma ta yadda ya kamata mace ta zama saliha. Su ma mazan ya kamata a yi masa haka. Duk yaro da ya ɗan girma, to ba wasu ya gama firamare ba ko a tun yana ɗan firamare ana iya nuna mashi mahimmancin riƙon amana na ɗiyar wani da nan gaba zai iya aura. Wannan kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wahjuruhunna fil madaji'i. Bayan an musu wa'azi, an musu gargaɗi, idan ba su ji ba, to sai a je mataki na gaba, shine ƙaurace musu a wajen kwanciya. Mu da yake mun sha sulhi tsakanin ma'aurata, to wata idan an zo ana yi mata gargaɗi, to gaskiyar lamari kana shan mamaki. Za ka ga cewa gaba ɗaya sai ka gama duk wa'azinka, ka gama komai, sai ga ta dawo tana nan akan bakanta. Haka shi ma namijin, za a ga wani bayan ka gama wa'azi, ka gama jawo ayoyi, ka gama jawo kaza, amma sai ka je yana buɗe baki, sai ka ji ya sake kwamso ta. To duk ina abubuwa ba komai ba ne illa ko da aka yi auren ba a san ƙa'idodin auren ba, ba a san dokokin auren ba, ba a san cewa za a iya samun saɓani ba ya kai ga a yi wa'azi. To idan wa'azi bai yi amfani ba gare ta, shine aka ce wahajuruhunna fil madaji'i. To me ma'ana a ƙaurace masu a wajen kwanciya? Yuqalu hajarahu ay taba'ada minhu, ma'ana ya nisance shi. Wal madaji jam'u madja'in. Idan an ce wurin kwanciya, ana nufin wurin kwanciya, huwa mahallu liltija'i, wurin da ake kwantawa, gado ko katifa, wurin da ake kwanciya dai. Ai taba'adu an madaji'ihinna, a nisance su a wajen kwantawa da su. Wala tudkhiluhunna tahta ma taj'alunahu alaikum halal iltija'i min athiyabi. Idan ana zaune lafiya, wurin kwanciya guda ne, gado guda ne, bargon ila wuri ne, gari ne mai sanyi, to akwai katon bargo wanda zai lulluɓe gadon gaba ɗaya, wanda idan ana zaune lahiya duka su za su shiga cikin bargon su lulluɓe da wannan bargon gaba ɗaya. Kowa ya kare kansa daga sanyi da bargo ɗaya. To sai ya ƙwace bargon, sai ya hana ta shiga bargon. Wannan na daga cikin ainihin ƙaurace musu a wurin bacci. Idan ana sa rigar sauro, sai ya je rigar sauron ya ture ta, Duk ana yi ne don ranta ya ɓaci, ta san cewa ta yi laifi. To kaga wannan akwai wani abu a ciki. Mace idan ta saba zama da farin ciki da mijinta, to shine idan ta ga wannan canjin fuskar za ta damu. Amma idan dama zaman bala'i ne, zaman bakin ciki ne ake yi dama, to dan an cire rigar sauro sai ta koma ƙasa. Wallahi ta gana mata ita ɗakin da koma ɗakin awaki. Ya zan ba wai mijin zai ƙaurace mata ba, ita za ta ƙaurace mijin. To so da ba mata suna ƙaurace maza, amma da mijin shi zai ƙaurace mata, ita ce za ta ƙaurace mashi tsawon ai ta fama, ai ta fama. To kaga kyakkyawan zama shi ke sa idan an samu saɓani, idan miji ya ɗaure, to sai mace ta damu, sai ta dawo cikin hayyacinta, sai a cigaba zaman lahiya. Amma idan dama zama ne na bala'i, zama ne mara daɗi, ba yadda za a yi ƙauracewa ta yi tasiri ga mace. Yuqalu wato wannan kenan. Wakila aka ce me ma na ƙaurace? Aka ce an yi walliya ha zaharahu inda liltija'i, cewa idan ya kwanta sai ya juya bayansa a lokacin da ake kwanciya, ya bata baya. Wakila aka ce huwa kinayatun an tarki jima'iha, barin kwanciya da ita ne. Wakila la tabitu ma'ahu fil baiti alladhi yattaji'u fihi. Aka ce wasu ba suka ce a'a, zai bar ɗakin nata ya koma wani ɗaki. To wannan shine duk maganganun da ya ƙaurace wannan ba ta kai a koma hotel ba, domin akwai inda al'amari in ya kai sai mutum mai gidan sai ya kama hotel kawai, sai ya koma hotel ya ƙyale ta, ya bar gidan. To ya uwa musulmi, me ya zafi? Mutum da ya tashi ya je isko ɗiyar wani a gida, ya ce yana so, aka zana ya yi ta nuna halayen ƙwarai, shi mutumin kirki ne, idan zai zo irin kalan kaya da zai sawowa kala ne na kaya na mutunci. In ya zo muryar da yake wa iyayen yarinya murya ce ta mutunci, ga kyaututtuka, ga gaisuwa mai daɗi a wajen uwaye da wajen uba, sannan a ɗauka a baka har abada, a wanki ke maka, a kawo maka gidanka, an baka har abada. To me ya zafi? Me yasa ba za a iya tsayawa a riri ta wannan soyayyar ba? To problem shine ko da aka yi auren kawai don sha'awa aka yi shi, ba wai don a zauna a yi ibada ba. Da haka tun farko na yi shimfiɗa na ce mafi yawa tun wajen neman aure muke baro asalin zaman lahiya na aure. Tun lokacin da miji ya zo maki yana neman ki aure, tun lokacin zaki kaddata ga wani babban mutum ya zo maki mai daraja, matsayi na uku bayan uba bayan uwa, to shine na uku. Amma kuma shi yadda zaki mu'amalance shi a wajen girmamawa, zaki mu'amalance shi kusan.